الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وصلاته وسلامه على نبينا محمد سيد البشر، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. ‘Yan uwa musulmi masu girma, wannan huɗuba ta yau a wannan rana ta Juma'a da ta dace da 24 ga watan Sha'aban, hijiran manzon tsira annabin rahama Muhammad dan Abdullahi, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi, daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya muwafaka da 17 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci na Masjidu Abi Dharrin al-Ghifari da yake a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja. Huɗuba takenta ko unwaninta shine mafi alkhairin mutane shine wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa kuma ya kasance ya kyautata aikinsa. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salati da sallama su tabbata ga iyalan gidansa da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ina yi ma kaina wasiya, ina kuma yi muku wasiya cewa mu ji tsoron Allah. Hakika tsoron Allah, taƙawa, ita ce ko shine guzuri mafi alkhairi, kamar yadda za mu fahimci haka a cikin fadar Allah maɗaukakin sarki da yake cewa ku yi guzuri ya ku muminai, hakika mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Ya ku ‘yan uwa musulmi, al'imamu Ahmadu ibn Hanbalin da al'imamu Tirmidhiyu, Allah ta'ala ya masu rahama, sun ruwaito hadisi daga sahabi Abi Bakra, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, cewa wani mutum ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, wane ne mafi alkhairi a cikin mutane? Wane ne wanda ya fi dacewa, ya fi samun babban rabo a cikin mutane? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne mutumin da rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa ya kyautatu. Ya ku uwa musulmi, mu sani tsawon rayuwa wato da kuma kyakkyawan aiki ga wanda Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarsa, wannan rahama ce, ni'ima ce ta Allah maɗaukakin sarki ga wannan bawa. Za mu fahimci haka musamman idan muka yi duba zuwa ga abin da hikima ta Ubangiji ta hukunta, cewa ya sanya rayuwar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta kasance takaitacciya, ta kasance gajeruwa. Hakika idan mutum ya kalli yadda rayuwar al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam take, ya kuma kwatanta ta da rayuwar al'ummomi da suka gabace mu, to zai gane cewa hakika rayuwar mu gajeruwa ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadithin da al-Imam Tirmidhi ya ruwaito cewa rayuwar al'umma ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, galibinta tana tsakanin shekaru 60 ne zuwa 70. Ba kasafai ake samun wanda ke tsallake haka ba. Don haka za ka galibin mutane suna komawa zuwa ga Ubangijinsu a tsakanin wa'innan shekaru, duk da akan samu wasu lokuta wani ya tsawon rayuwa, to amma babu shakka abin da yake mafi yawan faruwa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Abdullahi dan Umara ya misalta rayuwar al'ummarsa cewa kamar rayuwa ce da take tsakanin sallar la'asar zuwa lokacin faduwar rana, wanda hadithin dogo ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kwatanta rayuwar al'ummarsa ta fuskar abin da ya shafi tsawo, cewa kamar tazararta ba ta wuce tsakanin lokacin sallar la'asar zuwa faɗuwar rana ba, tare da cewa ta fuskar samun sakamako na ayyuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce misalin al'ummata idan ka kwatanta da Yahudawa da Nasara shine mutum ne ko kamar wani mutum ne da ya ɗauki wasu mutane su yi mashi aiki, su yi mashi ƙwadago, su yi mashi wani aiki ya biya su. Sai ya ɗauke su ya ce, ku na ɗauke ku daga lokacin da rana ta fito zuwa lokacin da rana za ta yi zawali, ku yi man aiki a daidai wannan lokacin zan biya ku. Sai suka yi aiki aka biya su sakamakonsu kamar ƙiraɗe guda ɗaya, wato wani adadi na sakamako ko na lada mai tarin yawa. Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wannan mutum kuma ya sake cewa ga kuma wani aiki ina so in samu wanda za su yi mani daga faɗuwar rana zuwa lokacin sallar la'asar. Sai Nasara suka karɓi aikin. Da suka kammala, lokacin sallar la'asar yayi, sai aka ba su sakamakonsu wanda aka ambata a cikin wannan yarjejeniya. Sai kuma mutumin ya sake cewa, to waye kuma zai mani aiki daga lokacin sallar la'asar zuwa lokacin da rana za ta faɗi? Sai mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka ce mu za mu karɓi wannan aikin. Amma mu sai mutumin ya ce zan ba ku ninkin abin da na bawa mutane na farko da na biyu ta fuskar lada, ta fuskar sakamako. Da haka kenan sai ya kasance Yahudawa su ne suka yi aiki a bisa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake buga misalin, tunda misali ne ake bugawa don mu gane wato matsayi da daraja da rahamar Allah ga wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa suka yi aiki daga lokacin safiya zuwa lokacin zawali, aka ba su sakamako. Nasara suka yi daga lokacin azahar zuwa lokacin la'asar, aka ba su sakamako. Mu kuma da muka yi aiki, ko kuma aikin da za mu yi daga lokacin la'asar zuwa lokacin magariba ne, amma mu za a ba mu lada ninkin ba ninkin abin da aka ba su. To wannan sai yake nuna mana cewa rayuwar tamu dai babu shakka gajeruwa ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Ya ku yan uwa musulmi masu albarka, mu sani cewa wannan bayani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to haka al'amarin yake, musamman idan ka karanta tarihi, musamman abin da yake a cikin Alkur'ani, abin da yake cikin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ka ga cewa ta fuskar girman jiki al'ummomin da suka zo kafin mu sun fi mu girman jiki, ta fuskar tsawon shekaru sun fi mu tsawon shekaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadithin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito cewa Allah ya halicci Annabi Adam a bisa surarsa, tsawonsa zira'i 60 ne, tsawon Annabi Adam zira'i 60. Lokacin da Allah ta'ala ya halicce shi sai ya ce da Annabi Adam, ka tafi zuwa can ga wasu taro na mala'iku, ka yi masu sallama, wato ka gaishe da su, ga su can a zaune. Sannan bayan ka gaishe da su, ka saurari me za su gaishe ka da shi. Duk abin da suka gaishe ka da shi, wannan shine gaisuwarka, shine gaisuwar zurriyarka har zuwa ranar tashin alkiyama. Da Annabi Adam ya zo ya samu mala'iku sai ya ce da su, assalamu alaikum, sai ya yi musu sallama. Sai suka amsa suka ce, assalamu alaika wa rahmatullah, kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka da kuma rahamarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai suka ƙara masa da wa rahmatullahi. Don haka duk wanda zai shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zai shiga aljanna ne a bisa asalin surar halittar Annabi Adam. Kenan sai an yi upgrading ɗinka, ba haka mutum zai shiga aljanna ba a yadda yake. Za a wato ƙara ma halittarsa girma ta yadda idan ya shiga a cikin aljanna zai shiga a bisa surar mahaifinsa, shine Annabi Adam alaihi salam. Sannan kuma wannan shi zai ba wa mutum dama ya ɗebi kayan amfani da yawa ko? Kaga yanzu misali a yanayin yadda halittar ka take, kila an kawo maka Kaza ɗaya farfesu aka kawo maka filar guda ɗaya, idan ka share suka ce to alhamdulillah ba wuri. To amma ka ɗauka da a ce tsawonka ya kai zira'i 60, ya kake tunanin abin da za ka ci na abinci da abin da za ka sha na abin sha? Da haka ni'imar za a fi jin daɗinta idan asalin halittar ya fi yadda kake a yanzu. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa haka Allah ya halicci Annabi Adam, kuma a haka kowane ɗan aljanna zai shiga aljanna. Don haka malamai suka ce daga wannan lokaci da Allah ya halicci Annabi Adam, al'umma ba ta gushe ba ana rage halittarta, ana rage mata girma, jilun ba'da jilin, wato generation by generation. Idan wannan al'ummar suka zo, to wanda za su zo bayan su ba su kai su girma ba. Haka aka riƙa rage girman halittu ko mutane har lokacin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda daga lokacinsa sai aka dakatar da rage girman halitta din. Wanda in ba dan wannan ba, da kila baka kai girma haka ba, da kila baka wuce zira'i 1 ko zira'i 2 ba. Amma Ubangiji ta'ala sai yasa aka tsayar da rage halitta din, sai dai ya kasance wani ya fi wani tsawo, wani ya fi wani gajarta, kamar dai yadda Allah ya halicce mu. Ya ku yan uwa musulmi masu girma, malamai na musulunci sun ta ƙoƙarin bayani akan menene hikima da take cikin takaita rayuwar mu mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce Allah ya yi haka ne saboda yana son mu, yana ƙaunan mu, yana son mu da jin ƙai, ta yadda ba za a daɗe ana yi mana tambayoyi a filin tashin alkiyama ba. Da ka zo shekarunka 60 ne, 70 ne, 50 ne, to iya wa'innan shekarun za a maka hisabi a kansu. Amma da a ce shekarunka sun kai shekaru 1000 ko 1500, kaga za ka ɗauki dogon lokaci kana amsa tambayoyi. Don haka wasu malamai suka ce wannan yana cikin hikimomi. Wasu malamai kuma suka ce a'a, Allah ta'ala ya kaddara ma wannan al'umma haka ne don ya kasance mun yi ƙoƙari wajen yin ayyuka na alkhairi. Idan muka tuna cewa rayuwar tamu ba ta da tsawo, gajeruwa ce, to wannan sai ya shajja'a mu, ya ba mu motivation ta yadda za mu samu ƙarfin gwiwa na bari mu yi sauri mu yi abin da za mu iya yi kafin lokaci ya halinsa. Al-Imam al-Munawi ya ambaci ma'ana ta farko a cikin At-Taysir. ‘Yan uwa musulmi, kasancewar rayuwar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam gajeruwa ce idan an kwatanta ta da al'ummomin da suka gabace ta, sai Allah ta'ala ya yi mana wani gamdakatar, ya datar da mu, ya mana wata baiwa da wata rahama da wani jin kai na musamman. Shine sai ya kaddara mana aka samu wa'insu lokuta da wa'insu ibadat wa'inda ake gabatar da su a wani yanayi ko a wani lokaci, amma kuma sai aka saka ladarsu ta zama mai gwaɓi, ta zama mai yawa, ta zama mai faɗi, mai yalwa, domin da wannan ne za mu iya competing na al'ummomin da suka gabace mu kafin zuwan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwan da Allah ta'ala ya shar'anta wanda suke da sakamako, suke da lada mai gwaɓi, akwai azumin watan Ramadan, kamar misali daren Lailatul Qadari, kamar kwanaki 10n farko na watan Zulhijja, da kuma wa'insu lokuta da wa'insu ibada da Allah ta'ala ya shar'anta mana. Daga cikin mafi girma abin da Allah ya shar'anta ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai azumi na watan Ramadana. Ubangiji ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Baqara aya ta 183 cewa ya ku masu imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi ga al'ummomin da suka gabace ku domin ku samu taƙawa. Shi azumi wasu ‘yan kwanaki ne ƙididdigaggu, wato masu adadi. Duk wanda ya kasance marar lafiya a cikinku ko yana halin tafiya ba zai iya yin azumi ba, to sai ya aje azumi, ya ci abinci ya sha ruwa, ko ya ci abinci ya sha magani idan marar lafiya ne, daga baya sai ya ranka. Ya ku yan uwa musulmi, haƙiƙa watan Ramadana al'amarinsa mai girma ne, sannan wannan ibada ta azumin watan Ramadana sakamakonta mai yawa ne. Balma azumtar watan Ramadana wato rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar masu ƙarfi wanda a kansu aka gina wannan addini na musulunci, kamar yadda ya zo a cikin hadithi sahihi wanda yake mashuhuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an gina musulunci akan abubuwa biyar.
Daga ciki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya ambaci cewa wasiyami Ramadan, da kuma azumtar watan Ramadan. Daga ciki abin da ke ƙara fito mana da falalar azumtar wannan wata na Ramadana shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadithin da Imam Bukhari ya fitar, cewa duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai kyautata niyya, yana mai imani, wato kyautata niyya ya kasance yana yi ne don samun sakamako da lada a wajen Allah, to an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, dukkanin ayyukan ɗan adam nashi ne, amma banda azumi. Ubangiji ya ce azumi nawa ne kuma ni zan ba da sakamako ga wanda ya yi shi ya kiyaye shi. Shi azumi wato garkuwa ne da yake kare mutum ko yake katangance shi daga shiga cikin wuta. Allah ta'ala ya tsare mu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na rantse da wanda ran Muhammadu yake a hannunsa, wato tsami ko yanayin canzawar bakin mai azumi da zaka iya ji idan iska ya kaɗo ko wani abu makamancin wannan, to shine ya fi tsafta, ya fi soyuwa a wajen Allah sama da ƙamshin turaren almiski. Mai azumi yana da farin ciki kala biyu wa'inda yake yin su a duk lokacin da ya azumi. Na farko, idan ya kai azuminsa zai yi buɗe baki, to zuciyarsa za ta cika da murna da farin ciki. Sannan kuma idan ya haɗu da Ubangijinsa, idan ya ga irin sakamako na musamman da Allah ta'ala ya masa tanadinsa. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da kuma Sahih na al'imamu Muslim. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani daga cikin abin da ke nuna mana falalar azumtar watan Ramadana kasancewarsa mai ceto ga mai yinsa. Wato azumi da Alƙur'ani za su zo su yi ceto a filin tashin alƙiyama, kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa, yake cewa wato as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil abdi, da azumi da kuma Alƙur'ani za su zo su yi ceto ga bawa. Azumi zai ce, ya Rabbi, ya Ubangiji na, inni mana'atuhu ta'ama wa shahawat bin nahari, na hana shi abinci, wato na hana shi cin abinci, na hana shi biyan buƙatar sha'awarsa a lokacin yini. Da haka ya Ubangiji, fa shaffi'ni fihi, Allah ka bani cetonsa. Alkur'ani zai ce, ya Ubangiji, na hana shi barci a cikin dare, ya tashi yana ta tsayuwar dare, yana ƙiyamun laili, yana karanta ni. Ya Ubangiji, ina so ka bani ceton shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ko Allah ya ba su dama sai su ceci wannan mutum. Ko dai idan mutum yana cikin masu yawan azumi, musamman yana haɗa da na nafila, to sai ya samu wannan garaɓasa, haka kuma mai yawan lizimtar karanta Alƙur'ani. Al-Imam al-Munawi yake cewa wannan abu ne mai yiwuwa, ta iya yiwuwa Allah ta'ala ya halitta ma azumi da Alƙur'ani gangar jiki kuma ya ba su dama da za su iya yin magana. Wannan kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Ya ku al'ummar musulmi, hakika mu sani cewa Allah ya rayar da kai kaga zuwan watan Ramadana, to ni'ima ce babba da ya kamata ka gode wa Allah a kanta. Hakika mu sani dama ce wadda mutum zai yi amfani da ita ya aikata ayyuka na alkhairi masu yawa. Al-Imamu Ibn Majah ya rawaito hadisi daga Talha dan Ubaidullah, Allah ta'ala ya kada yarda a gare shi, yake cewa wato wasu mutane guda biyu sun zo daga Bali, wani kware ne ko rami da yake wajen ƙauyukan garin Madina. Da suka zo, wa'innan mutane suka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka musulunta a lokaci ɗaya. Da suka musulunta, sai ya kasance ɗaya daga cikinsu ya fi ɗaya ƙoƙari. Ɗayan yana da yawan ƙiyamun laili, karatun Alƙur'ani, azumin nafila da sauransu. Shi kuma ɗayan dai ba yabo ba fallasa, irin mutanen nan ne yan 50-50, an gane, bai sa aka ba, wato ya dai ɗan samu abin da zai iya yi. To ana nan sai Ubangiji ta'ala ya kaddara wannan mutum mai yawan ƙoƙari, sai aka je jihadi na ɗaukar kalmar Allah, sai aka kashe shi a wannan yaƙi, sai ya shahada. Bayan shekara ɗaya sai ɗayan shi ma ya rasu, wanda yake mai ɗan saku-saku kenan. Talha ibn Ubaidillah ya ce Sai na kwanta, sai na mafarki, sai na ga cewa wato bainama ana inda babil janna, sai na ga gani na a daidai wajajen saitin ƙofar aljanna. Sai na ga wayannan mutane guda biyu, da wannan wanda ya rasu a karan fari da wanda ya rasu a karo na biyu, wato ya rasu daga baya, ya ta'akhuri kenan. Sai na gansu, amma sai na ga cewa wato sai na ga wani mutum ya fito daga cikin aljanna, sai ya bani izini akan cewa, ko kuma fa'azina li lillazi tuwfiya fil akhir minhuma. Sai na ga cewa ashe ga wanda ya rasu daga baya, bayan shi wannan wanda ya rasu a karan fari ya bani dama cewa zan iya shiga wajen wane. Amma da na gansu, sai na ga wannan mutum da ya rasu daga baya, yanayin gidansa na aljanna da yanayin ni'ima da yake ciki ta fi ta wancan mutum wanda ya rasu a filin yaƙi. Sai na farka daga barci, sai nake mamakin wannan abu. Sai na ba wasu daga cikin sahabbai labari cewa ga fa abin da na gani a cikin mafarki na. Sai suke ta tattauna wannan magana, wato ana ɗan fira haka akan cewa Allah sarki, wane ya yi mafarki kaza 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 kaza. Amma kuma abin yana ta ba su mamaki, ya wanda ya rasu a filin yaƙi za a ce wanda bai rasu a filin yaƙi ba ya fi shi matsayi, ya fi shi daraja? Sai labari ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da su: "Alaysa qad makatha hadha ba'dahu sanatan?" Ashe wannan mutum da kuke ganin kamar ya fi wancan matsayi ba ya rayu ba shekara ɗaya bayan rasuwar wancan? Qalu bala ya Rasulullah, suka ce haka ne ya ma'aikin Allah. Qala, sai manzon Allah ya ce: "Wa adraka ramadana fasama wa salla kaza wa kaza min sajadatin fi sana." Sannan kuma Allah ya sa shi wannan da ya rasu daga baya ya riski watan Ramadana, har ma ya yi azumin watan Ramadana, ya yi ƙiyamun laili, ya yi tarawihi, ya yi kaza, ya yi kaza. Qalu bala ya Rasulullah, sahabbai suka ce haka ne ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ai tazarar da ke tsakanin su ta fuskar matsayi da fifiko kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Saboda me? Shi wancan lokacin da ya rasu ba a shar'anta azumin watan Ramadana ba, don haka bai samu azumin watan Ramadana ko da guda ɗaya ba. Wannan kenan. Don haka ya ku uwa musulmi, daga cikin muhimman abubuwa da mutum ya kamata ya mayar da hankali a gare su a cikin watan Ramadana, idan dai har Allah ta'ala ya rayar da shi ya ga zuwansa, ya kuma ba su muhimmanci ya lizimce su, su ne abubuwa kamar haka. Abu na farko, shi azumin watan Ramadana ɗin, mutum ya yi shi ya kuma nemi ilimin abin da zai inganta shi da abin da ke ɓata shi, ya yi ƙoƙarin kiyaye abubuwa da suke da alaƙa da wajibai a cikin watan Ramadana, ya yi ma hatta abubuwan da suke mustahabbat, sannan ya nisanci abubuwan da suke ɓata azumi da kuma abubuwan da makaruhatu ne na azumi. Domin da yawa za ka ga wani musulmi ne, amma wasu ya ce baya azumi, ka rasa shi kamar ya fi kowa jin yunwa, ko kuma ka ce ya fi kowa lalacewa. A gari manya da ƙanana, tsofaffi, kowa yana azumi, amma shi saboda lalacewa sai ka ji an ce ai wani baya azumi. Wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne. Don haka kenan mutum dama ta farko da zai amfani da ita shine ya yi azumin watan Ramadana ɗin, kuma ya kiyaye wa'innan abubuwa da muka ambata. Abu na biyu, ya ku uwa masu girma, karatun Alkur'ani da kuma tadabburi, lura da ayoyinsa, lura da saƙonni da ke cikin Alkur'ani. Hakika a watan Ramadana wata ne na Alkur'ani, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ambata a cikin Suratul Baqara aya ta 185. Ubangiji ta'ala yake cewa watan Ramadana wanda aka saukar da Alkur'ani a cikinsa. Ubangiji ya faɗa a cikin Suratul Dukhan, wato aya ta 3, yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika mun saukar da Alkur'ani a cikin dare mai albarka. A wani wuri farkon Suratul Qadari, Allah ta'ala yake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadari, hakika mun saukar da Alkur'ani a cikin daren Lailatul Qadari, wato sauka ko saukarwa wadda take daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'id duniya ko zuwa Baitul Izza. Wani malami yana cewa lahu nuzulani khudh fil bada'i awwalahu min lawhi hifdhin li baitil izzi wal izami, ko wa dhaka jumlatuhu shahr as-siyami wa fi ummi layali fa kan fiha min wa fi ummi layali wa kan fiha min an-ni'ami, ko wani abu makamancin wannan.
Abu na uku, ‘yan uwa musulmi, da ake buƙatar mutum ya lizimta a cikin watan Ramadana shine sadaka da kuma ciyarwa fi sabilillahi. Wato misali, ciyar da mai azumi ko ba shi abin buɗe baki ko kuma ba shi abin da zai sarrafa a matsayin abinci. Wannan yana daga cikin ayyukan ɗa'a masu girma, yana daga cikin ayyuka na ibada da mutum zai samu kusanci da su zuwa ga mahaliccinsa. Wato akwai hadithi daga Zaidu dan Khalid al-Juhani, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ba wa mai azumi abincin buɗe baki, to wannan mutum yana da sakamako na wanda ya azumi din ba tare da an rage wani abu cikin sakamakon mai azumi din ba. Ma'ana za a baka sakamakon azumin da sakamako na daidai wanda za a bashi shi mai azumin, kuma shi ma za a bashi sakamakon shi. Wanda a nan za a ga da yawa mutane suna da rowa, musamman idan azumi watan Ramadana ya zo. Ya kamata duk talaucin ga akalla a ce ka samu wani mutum ka ba shi wani abu da zai yi buɗe baki sau ɗaya ko sau biyu, domin hakan shine alkhairi a gare ka. Allah ta'ala ka taimake mu. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi cikin Sunan, hadisi mai namba 812. Abu na huɗu kuma wanda yake mai matuƙar muhimmanci cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye, mu ba su muhimmanci, mu kula da su a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadana, shine sauƙaƙe farashin kayan abinci da kuma sauƙaƙewa talakawa da masu ƙaramin ƙarfi, wato ta fuskar abin da ya shafi abubuwa da ake ta'ammuli da su, ake tasarrufi da su a cikin watan Ramadana. Hakika wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, tare da cewa al'ummar musulmi da yawa mutane sun samu jarrabawa, sai kaga wani baya tashi ƙara ma kayan abinci kuɗi sai idan watan Ramadana ya zo. Wai shi a tunaninsa lokacin da zai yi kuɗi ya zo, shi ma yanzu it is my turn, wato lokacin shi ne, haka yake cewa. Da haka sai ya ga to ai bari ya tsugaga ma komai kuɗi, domin dole za a saya kayan abinci, kayan abin da ya shafi kayan haɗa abinci, a'a, abin da ya shafi kayan buɗe baki da sauransu, sai ya ga yanzu ne zai yi tsada. Wannan ba ƙaramar toshewar basira ba ce ga dukkanin wanda yake mai kaifin basira, mai kuma fahimta, kyakkyawar fahimta. Malamai suka ce ko da ka samu dukiya ɗin, Allah ta'ala zai iya ya kwashe albarkar wannan dukiya, ko kuma ka gama tara abin da ka tara cikin watan Ramadana, bayan ka tsawwalawa, ka tsananta wa bayan Allah, sai kuma Allah ta'ala ya turo maka wani bala'i. Bala'in nan ya iya kasancewa a zahiri, ya iya kasancewa ba kama gane cewa jarrabawa ba ce, sai Allah ta'ala ya ɗora matarka rashin lafiya, ko ya ɗora wa ɗanka rashin lafiya, ko kai ya ɗora maka rashin lafiya. Duk ɗan abin da ka samu na wannan ciwaciwar da handama da babakere da kai wa al'umma, sai ya kasance sai ma ciko ya biyo wannan dai mutum da muke yawan ambatarsa. Don haka sai ka ga ƙarshe ba a yi nasara ba, ƙarshe abin da aka samu baya da albarka. Malamai suka ce idan mutum yana so ya gane haɗarin tsawwalawa al'umma da kuma ƙoƙarin ƙuntata masu da sawa a rai cewa ba zai taimaka masu ba, to ya karanta kissar mutanen nan da Ubangiji ta ya ambace su a nan ƙasa-ƙasa, wato cikin Suratu Alƙalam, inda Ubangiji ta'ala tun daga aya ta 18 har zuwa a aya ta 17 har zuwa aya ta 33, duka kissa ce da tarihi na wasu mutane da suka yi nufin za su yi rowa su takura ma talakawa bayan Allah a bisa abin da Allah ya masu na ni'ima. Sun samu kayan gona, sun samu amfani mai yawa, amma sai Allah ta'ala ya nuna musu cewa dabararsu da wayansu ba zai fitar da su ba. Ƙarshe kuma suka zo suka yi hasara ta ƙarshe, suka rasa duk abin da suka noma. Ga dai kissar nan kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa: inna balawnahum kama balawna ashabal janna idza aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastathnuna fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun, har zuwa ƙarshen ayoyi. Allah ta'ala yana gaya mana cewa ya jarrabi Qurayshawa kamar yadda ya jarrabi waɗansu mutane da suke da wata gona. Malamai suka ce mutane ne wanda babansu ya mutu ya bar masu gadon wata gona. Wannan gona ana samun amfani mai yawa, ana samun alkhairi mai tarin yawa a wannan gona. Mahaifinsu manomi ne wanda yake ƙwararre. To amma shi sai ya tsara ma kansa cewa duk sadda Allah ta'ala ya sa ya girbe abin da ya noma, to ga yadda zai yi da kayan gonarsa. Sai ya raba uku, ya ba talakawa mutanen gari kashi ɗaya, ya ɗauki kashi ɗaya ya kai gidansa a yi amfani da shi, kashi ɗaya kuma ya aje saboda shekara mai zuwa, sai ya amfani da shi a matsayin iri. To da ya mutu suka gaji wannan gona, sai suka ce to an samu canjin gwamnati, an samu new administration, da haka mu kan ba za mu yi tolerating wannan nonsense ba. Ai baba yana wasting ɗin kuɗi, ya za a ce haka nan kawai mutanen gari ba siɗi ba saɗaɗa, kawai ka kwashi wato one third, ka kwashi thulusi na abin da ka noma ka basu. Suka ce gaskiya mu a gwamnatin mu ba za a yi haka ba. Da haka sai suka ce to yadda ma za mu yi, tun da ka san talakawan nan bala'in nacin tsiya ne da su, nacin tsiya ke ga talaka, to akwai yadda za mu masu dabara, za mu yi cikin dare mu yi shiri, mu haɗa kayan amfani da ake girbewa, a yanke, a yi komai da komai, a ɗaure, mu haɗa wato sirdi na dabbobi wanda za a ci gaba da ɗaukowa tun da ƙuluƙulun safiya, mu je mu girbe amfanin gonan nan kawai. Shine wato suka yi nufin cewa la yasrimunnaha musbihina, za su girbe amfanin gonar, su kwashe komai, su yanke komai, su kawo gida tun ma da ƙuluƙulun safiya kafin mutane su fito, balle a ga abin da aka shuka. Shikenan kowa sai suka kwana suna da wannan manufa a cikin zuciyarsu. Allah ta'ala ya ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna. Sai wani mai zagayawa daga Ubangijinka ya zo cikin dare ya zagaya akan wannan gona a lokacin su can suna ta barci. Fa asbahat kasarim, sai gonar ta waye gari a matsayin kamar an girbe ta, an sa dabbobi sun cinye karan gonar ko amfanin da aka yanke asalin amfanin, kara da sauransu da karmami, sannan kuma aka ƙone ta. Sai Allah ya turo wuta cikin dare, wuta ta zo ta cinye amfanin gonar nan kaf gaba ɗaya. Da safiya ta waye, wato wagadau ala harbin qadirina, suka wayi gari da wannan manufa akan gafa abin da suke so su aikata. Sai suka je wato wagadau ala hardin qadirin an gudu ala harfikum in kuntum sarimin. Suka riƙa tado yan uwansu, sai wannan ya je ya kwankwasa ma dan uwansa cikin wato dugudugun safiya. Sai a dan ana magana a hankali a hankali, ku yi sauri ku zo mu je, in dai muna nan akan abin da muka yi yarjejeniya a kai. Allah ta'ala yake cewa har suna tafiya ma suna magana, fantalaqu wa hum yatakhafatun, suna magana ƙasa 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 ƙasa. Lokacin da suka zo dai gonan nan tasu, sai suka ga abin da ya faru. Wasu daga cikin suka ce ba fa nan ba ne, wato inna la dalluna, mun bata hanya, ba wannan hanyar bace ta gonan mu. Dan to sun duba sun ga ba komai, suka ce wato me, inna la dallun, mun bata hanya, ba nan ba ne gonar. Ɗaya daga cikin su ya duba ya duba ya ce a'a, gonan nan fa ita ce. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihuna. Mai dan sauƙi saukin cikin su, mai dan mutuncin kenan, ka san cikin masu kuɗi akwai masu mutunci, akwai marasa mutunci. To mai dan sauƙi saukin shine ya ce alam aqul lakum laula tusabbihuna, ba na ce muku ku nemi gafarar Allah ba akan wannan manufa taku, ko kuma ba na ce muku ku ce insha Allah za mu girbe amfanin gona gobe da safe ba, amma kuka ce a'a, ai ba makawa sai kun girbe. To ga abin da ya faru. Da haka wannan dai ita ce gonar, domin sun gane gawa ne makwabcinsu ne, gonar shi na nan, ga wani dutse, ga wata bishiya, amma gonar su kawai wuta ta canye, babu komai. Ƙarshe dai suka gane cewa sun yi kuskure, suka dawo suna da na sani, suna kuma neman gafarar Allah. Wannan dai kissa tana nan nan ƙasa ƙasa cikin Suratul Qalami, kamar yadda muka ambata. Malamai suka ce wannan ke nuna duk mai nufin tsanantawa al'umma, to kar ya tunanin wai ya samu riba, ya jira abin da zai biyo baya, domin shi Ubangiji ta'ala yana da hikimomi da yawa da zai kama mutum. Sai Allah ta'ala ya jefa ma ɗanka rashin lafiya, ko Allah ya jefa ma matarka rashin lafiya, ko Allah ta'ala ya sa wani abu naka ya ƙone, ko kaza ko kaza ko kaza, ko wasu su yaudare ka, gashi nan dai matsaloli. Da haka sai ya kasance ba taro ba sisi, nan dai ka saba wa Allah, ka cuci al'umma, ka tsananta musu, kuma kai ma Allah zai tsananta maka. Sannan na biyu kuma baka amfana da abin da ka samu a wannan lokaci ba. Da haka ya koyan uwa musulmi, mu sani arziki na Allah ne. Dan abin da zaka samu a cikin watan Ramadana na ka tsananta wa al'umma, ka ƙara ma komai da komai kuɗi, wannan ba zai sa ka yi arziki ba, wannan ba zai sa ka zama wata tsiya ba. Don haka kama ji tsoron Allah, ka tuba, ka sauƙa wa al'umma. Abu na biyar, ƙoƙarin ƙiyamun laili a cikin watan Ramadana da tarawihi da tahajjud, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kuskure ne mutum ya ce shi ba zai iya ƙiyamun laili ba, ba zai iya tarawihi ba, ba zai iya tahajjud ba. Me a ciki? Wata ɗaya ne fa kacal, kuma idan ya wuce illa masha Allah. Wa ya sanar da kai shekara mai zuwa za a yi da kai?
Akwai wanda baya tarawihi, amma yadda masu tarawihi suke kammalawa su dawo su ci gaba da al'amuransu, haka shi ma ba bambanci. Ƙara su ma sun san abin da suka yi da lokacinsu, shi ko ya yi hasarar lokaci, ya ɓata lokaci, kila ma yana can yana kallo, kila ma yana can Facebook yana ɓata data, yana kaza, yana kaza. Wani zaka ga bai tashi kallon musalsalat, series films, movies, sai a cikin watan Ramadana. Sai ya ga dama ta samu, wai yunwa yake ji, da haka kawai sai ya je ya buɗe data ɗinsa ya shiga YouTube. Idan wannan musalsal ya ƙare, series ya ƙare, sai ya kama wannan. Wannan rashin dabara ne. Lokaci ne da ya kamata ka yawaita ayyuka na alkhairi. Me zai sa ka ɓata lokaci kana ta kalle kalle? Kamata ya yi in ma san samu ne ka rufe wayar ka aje. To tunda baka iya aje ta, kar ka sa data. A'a, baka iya sai ka sa data, ka kalli abin da zai amfane ka cikin karatuttuka da tafsirai da sauransu. Abu na shida, mutum ya yi ƙoƙari wajen ayyuka na ɗa'a da suke da alaƙa da zumunci. ‘Yan uwan mahaifi, ‘yan uwan mahaifiya, mahaifin matarka, mahaifiyar matarka da sauransu, ƙanne, yayye, makwabta, ka yi musu abin da za ka iya yi na alkhairi a cikin wannan wata. Abu na bakwai, mutum ya shagaltar da harshensa da yawan ambatan Allah. Kai ta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kana istighfari, kana hailala, kana hauƙala, mash'ala da sauransu, da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wani zai ce yunwa yake ji, wallahi ba zai iya karatun Qur'anin nan ba. To kwanta, amma sai kai ta subhanallah, subhanallah, ba shikenan ba? Can in barci ya ɗauke ka, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce lada ake rubuta maka. Abu na ƙarshe cikin ibadoji da ya kamata mu kula da su shine itikafi. Itikafi bayaninsa yana da tsawo, yana da faɗi, yana da yalwa, amma muna kyautata zaton insha Allah ta'ala malamai da za su zo su kila huɗu ba a wata satuttuka masu zuwa, kila za su fada da zance. Amma dai almuhimmu, ana yin itikafi, zance mafi inganci, masallaci na Juma'a. Kuma malaman da suka ce hata wanda ba na Juma'a ba ana iya yi, amma dai abin da ya fi zama mafi inganci kuma ya fi ba da nutsuwa shine masallacin Juma'a, saboda in kana itikafi ba a so ka fita daga masallaci. To kaga idan kana masallaci wanda ba na Juma'a ba, in ka ɗauki fatawar malaman da suka ce za a iya yi a nan, to sallar Juma'a wajibi ce. Kaga kenan dole duk sati dole zaka fita ka je ka yo sallah ka dawo. Abin da ake nufi da itikafi, malamai suka ce shine wato mutum ya tattara komai da komai ya aje gefe, ya zo ya tare ɗakin Allah, ya ta bautar Allah, ya ta neman gafarar Ubangiji, ya ta ibadat, ba dan komai ba sai domin ya samu rahamar Allah. To kaga wannan yana da matuƙar muhimmanci. Zaka samu damar karatun Qur'ani, zaka samu damar askar, zaka samu damar kila ma wata muraja'a ta karatu na ilimi, ba karatun boko ba fa, kila wata muraja'a hadisi, fiqhu, kaza kaza, duk zaka iya zuwa da su a masallaci domin suna cikin anwa na ayyukan ibada da zaka iya yi. Sannan kuma yana cikin abin da ya kamata mu kiyaye, bai kamata ka zo yi itikafi ba kuma a ce ka zo da wayarka wadda take da intanet. In ma ka zo da ita, bai kamata kullum kana online ba, domin sai ya kasance kana itikafi a suna, amma dai a zahiri kana me? Kana can duniyar Facebook, kana duniyar Twitter, kana duniyar so ake ko kai da kace ka aje komai ka dawo ka tare wajen Ubangiji. To kuma sai kace, to Ubangiji, ina ɗakin ka, na dai tare a ɗakin ka, amma dai bari in ɗan leka Facebook, ko ba haka ba, bayan ɗan leka Twitter musamman, ko mutum ya lizimci wannan abun, wannan sai ya kasance ba cinya ba, kafar me? Kafar baya. Kuma wani abu mafi kyau ko mafi burgewa da malamai suke faɗa, za ka yi itikafi na kwana ɗaya ma, za ka iya yin na kwana 3, za ka iya yin na sati, za ka iya yin na kwana 10, za ka yi itikafi ma na wuni ɗaya, zance mafi inganci. Kuma malamai suka ce ba ma dole sai cikin Ramadana ake yin itikafi ba, duk da akwai asari daga Aisha radiyallahu anha da yake nuna ba a yin itikafi dole sai da azumi, amma malamai suka ce wannan ba shi ba ne ra'ayi mafi inganci. Da haka yan uwa musulmi, abun nufi dai a wannan huɗu ba shine mu sani cewa raya ka da Allah ya tsawaita rayuwarka har ka ga wannan lokaci, kuma kake sa ran, domin ba dole ba ne a Ramadana da ni, ba dole ba ne a yi da kai, to kake sa ran zaka ga watan Ramadana, to ka sani cewa kamata ya kai amfani da wannan damar ka yi abin da zaka iya yi, domin ko ka shirya ko kar ka shirya, ko ka yarda ko kar ka yarda, wallahi tallahi billahi wata rana ba da kai za a Ramadana ba. Wannan kam lazim, wata rana ba da ni za a yi ba, wata rana ba da ke za a yi ba. Don haka ko ka yadda ko ka yadda dai, dole wata rana ba da kai za a yi ba. Kuma wannan lokacin da kake raye, to shine lokacin da kake da tabbas akan shi. Ba ka da tabbacin abin da zai faru zuwa shekara mai zuwa, domin ka san cewa akwai wane da wane da wane da wane da wance da wance da wance, Da su muka yi Ramadana shekarar da ta wuce, amma a yau ɗin nan magana da muke ba su ban ƙasa. Allah ya karɓi abunsu. To haka wata na Allah zai karɓe ni, haka Allah zai karɓe ka, haka Allah zai karɓi kowa da kowa. Fatan mu shine Allah ta'ala ya rayar da mu, ya nuna mana zuwa wannan wata mai albarka. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya ba mu dama da iko na yin ayyuka na alkhairi. Ubangiji ta'ala ya sa muna cikin yantattun bayi. Allah ta'ala ya sa muna cikin wayanda za a gafarta mawa. Zaɓuka da za a yi gobe, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa a yi lafiya a kammala lafiya. Allah ta'ala ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai wanda za su zama su ne mafi alkhairi gare mu duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكر وفاروقهم وذي النورين وأبي السبطين وعن سائر الصحابة وأنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.